Kuma sunna haka take tuntuni. Tare da fa'alus sunna suna da sauƙi in a cikinsu ne. Kamar yadda aka siffanta sahaban annabi ne, ashidda wa alal kuffar amma ruhama bainahum. A tsakaninsu akwai sauƙi, a duk sanda kake cikinsu zaka ga haka. Wallahi zagin da aka yi mashak Rabi da ɓata shi da aka yi, ni na ziyarce shi har gidan shi a wani ni ina gaya muku kusan shekara nawa ne baya, shekara ya kai 10. Dai lissafin nan 2005 ne, yau nawa kenan? 12 kenan, shekarar 12. A wane ke daga unguwar Rimi. Allah ya bani daman tafiya hajji lokacin, sai ne ta bibiyan malaman sunna da muka san su a littafi domin in gana da su, in wasu tambayoyi su ba mu wasu irshadi. Na yi dace ko na tambayi mai kula da al'amuran addini na cikin harami, ashe Ahlus sunna ne masha Allah. Sai da yayi wata budurwar murmushi ma da ya ji malamin da nake nema, yi murna, yana ba waɗansu matasa fatawa, 'yan Iraki ne haka, yara sun zo, wani yana cewa jini a kafar shi ya karya mai hajji. Ya dariya ya ce a hajjin ka bai kare ba dan jini ya fito. Wannan fatawoyi dai daban-daban. Ni da na zo sai na ce ni tambaya nake yi gidan wani malami ne na sani, yana so in ziyarce shi, Sheikh Rabi Al-Madkhali. Ni murmushi ya ce to yanzu yana wata unguwa ce sunanta kaza, amma yanzu in ka ce za ka ɗauki taxi daga nan za su maka tsada saboda hajjin nan da ake yi, amma ga shi kaza da kaza da kaza, in ka je za ka wuce masallaci kaza, dan nan ne gidansu dai shi ma na yake mun kwatance da nan. In na gaya ma mai taxi kaza zai wuce wannan masallacin sai ya kai ni wuri kaza sai in sauka a nan, duk wanda na tambaya zai nuna mini gidan shi. Na tafi kuwa yadda ya kwatanta mun kuma haka aka kai ni, aka sauke ni nan wurin ne ta dube-dube. Na samu wani mutum ya zo zai wuce a mota, na tsayar da shi, ina ne gidan wane-wane? Ya ce wannan gidan da kake tsaye nan ne. A ba kowa ba, ba kowa ba daga unguwar. Na koje na ko shiga ne sallama, na je ba kowa a gidan sai Sheikh Rabi. Ya turo yaron shi ya zo ya zaunar da ni a falo. Falon shi labirari ne. Wai yana faɗin wai wanda aka ce ya fi kowa kaushi ne. Zan gaya muku yadda ya mu'amalance ni, ni dai na gani. Ya fi kowa kaushin hali. Ɗan shi ya kawo shayi, ya kawo kaza kaza, ya zauna. Ba daɗewa sai gashi ya sakko, ya zo ya same ni, muka gaisa. Mutumin da nake jin labarin shi nake karanta abin nan, gashi gani. Kaga zai mun kwarjini. Amma ko wani alama na wannan daban ne wannan daban ne bai nuna ba. A shekaru ya girma mahaifina nesa ba kusa ba. A to yanzu haka maganin shekara kusan 80 ne da ake yi ba, 80 da wani abu ne. Kaga ba yaro ba ne. To ya ninka shekaru na sau biyu, ya ninka shekaru na sau biyu. Sai ya karɓe na hannu biyu, ina sanye da wata malin-malin bulu shuɗi. Daga ina? Daga Ghana. Na ce ba daga Ghana ba ne. Kaza da kaza da kaza. Aka zauna, ya bani wuri jikin shi, wuri ɗaya a kujera ɗaya muka zauna. Ya ta tambaya na a hawal nan ne ya tambaye ni wani malami da kullum muke mai addu'a Allah ya karfafe shi ya bar shi a wannan hanya ta sunna. Lokacin yana wurinsu yana karatu. Ya tambaye ni shi ya yake kaza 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 kaza. A lokacin ma ban yi saurin gano shi ba. Ya zauna muna ta labari, yana bani shawarwari. Ya ce na gaya mishi kukanmu da yadda da'awar Ikhwan ta mamaye mana mutane, ta yi tasiri a kai. Yake ba mu shawarwari ga yanayin yadda za mu ɓullo ma abin.
Yana wallafe-wallafe akan wannan, tunda ina koka ba mu samun littafan shi da yawa a can, sai ce mu shiga mauƙi'in shi www.rabi.net, duk za mu sami wallafe-wallafen shi dukka suna ciki, da sababbin fatawoyi da yake bayarwa duk suna ciki. Ana haka sai ga wani mutum daga Misira ya zo. Shi fa da kanshi yake gabatar da ni wurin wannan na Misira. Ga ɗan uwa Muhammad Kabir ya zo daga Nigeria. Sunan wannan malami na Misira Lutufi Amir. Yana da wallafe-wallafe, ya yi wani littafi kan Ikwan da na je Yaman na riske littafin ma lokacin ban san waye ba, an dai gabatar min da shi. Ba tare da wai mai maganan hal ɗin da ya samu kanshi ciki da sauransu ba, don akwai waɗansu akwal da dama, amma abin da muke nufi dai sauƙin halin Sheikh Rabi. Ya gabatar da ni wurin shi. Tanbihul Ghafilin ala Fikr Ikhwanul Muslimin sunan littafin da Lutfi Amir ɗin yayi kenan. Ya gabatar da ni wurin shi ani awa, amma ya saki jiki da shekarun shi da matsayin shi na ilimi da komai, farfesan ilimi tsawon shekaru, ya sauko ƙasa yana mana wannan bayani. Ai wani shine wani kaza kaza kaza. Muka zauna kuma ana cikin haka sai ga wasu kuma daga Iraki su zo. Duk manyan malamai ne fa, amma tare da haka ni ina nan jikin shi tare, falon ya cika. Bi ma'ana gani jikin shi muna zaune a kujera guda ana ta tattauna matsalolin ilimi. Lokacin ƙadiyyar Saddam ce mai tashi a duniya, ita ake ta tattaunawa. Ciki akwai manyan sojojin Saddam, ana musu tambayoyi suna ba da amsa don a san haƙiƙanin al'amarin. Mu'amala kyakkyawa. Na ji ya min nauyi wannan majalisin, na ce zan tashi in canza guri, suka ki kar in tashi. To sai ka zo ka ce mini yana da wani kaushin hali, yana zagin mutane, yana kaza kaza. Ba abin da na gani zan gaskata ba? Ai ya kamata ya ma kaushin halin. Don masu faɗin hakan nan so nawa ake zuwa wurinsu su kori mutum. Ni ma ya faru da ni, ba wai labari ba, ya faru da ni. Su kore ka su ce ba su da lokaci, su kaza suke yi yanzu, kaza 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 kaza, su yi gaba. To shi kuma dubi yadda bai ma san mutum ba, baƙin mutum fa, ku fa sani ba, ku san wannan ka'idar, baƙin mutum fa bai da kima a duniya. Ku daina ma yaudaran kanku da wannan, wallahi baƙin mutum bai da kima, bai da daraja a duniya. Hakan nan dai ake mu'amala. Amma a hakan ya zauna ya bani wannan lokaci, ya bani zantuka masu irshadi, masu fa'ida. To kaga maganan wani kaushin hali mu dai ba mu gani ba. Yawwa, dan wai yana da tsanani akan yan bid'a, wannan daidai ne. Ya kai Abdullahi dan Umar ne? Haka mu ba mu ga laifi a ciki ba, ba wani laifi a wannan. Akwai wani wanda ya ce shi ma daga nan ya je wurin Salman Auda, shi kuma kowa ba irin shekan shi yake zuwa ba. Shi ma daga nan ya je, daga Najeriya ya je can wurin su Salman Auda ya riƙa nema ya je. Aka ce ya ba shi girma, ya ce mai za su fita, ya ce su tafi tare, shiga gaban mota, ba za ka shiga baya ba. Ai ba sai yiwu ba, mahaddacin Qur'ani yana baya ina gaba, shiga gaban mota. Ya shiga, shi kuma yana baya, suka tafi. Shi kenan ya zama mutumin Salman Auda. Duk al'amarin fatawan duniyar nan wurin Salman Auda ake wurgata, shi zai ba da fatawa. Menene Bin Baz, me Bin Usaimin suka faɗi game da Salman Auda? Shi ya kamata a duba. Manyan malaman duniya me suka ce game da shi? To irin wannan hali ya ce a sauƙin hali gare su, sauƙin hali gare su. To ba sauƙin hali gare su ba, yaudaran mutane ba, yaudara gare su. Su yaudari mutum da wani abu don a ba shi wani abu ba. Amma Ahlus sunna shi zai ga kawai Allah ne ya ce, annabi ya ce fa, ka faje ka taimaki kanka kawai fa. In ma ka ce ni za ka bi, ba abin da zan tsina na ma ranar alkiyama. Kowa ya je ya taimaki kanshi. To shine tunanin da yake tare da malaman sunna. Su ko yan bid'a suna son jama'an su su yawa.
Dan haka sai a yi ta wannan hikima da dabaru ana tara. Wannan shubha dai babba ce. Ga wa hadhihi ash-shubha batilatun min wujuh.
Malam, kuma ba mu dace ba da ni da Malam Buba. Ranar da muka je gidan nashi, farko dai mu da muka haɗu da waɗansu ɗan bid'a.
Suka ƙi nuna muku gidan ba?
Na tambayi Sheikh Rabi, sai ya ce ma za ta fa'al billazi yata'anu fil ulama. Har dai muka yi baran baran. To ran da muka je gidan shi ni da Malam Buba, sai muka yi
Ulama a wurinsu su ne 'yan bid'a da 'yan son zuciya. Ya ta'anu fihim.
Ga irin su Safarul Hawali yana Auda.
To, kaji ba. To kaji.
To da muka je gidan sai muka yi rashin sa'a, ga mu dai a cikin gidan, amma aka sauko aka ce mana malam bi yana tsananin rashin lafiya, bai san wanda ma ke kan shi ba. To dalilin da ya sa washe gari kuma sai muka bar Maka.
Insha Allah za ku koma yi in Allah ya nufa, bayan ku ziyarci, in ba ku sami ganin shi ba za ku ga su Fauzan da sauran malamai can, kuma za ku ga su Abdul Muhsin Al-Abbad a Madina da sauransu duka insha Allah. Allah sa a dace. Ziyartar malamai abu ne mai kyau, kuma za ka ji haske a zuci. To shubuhan nan na farko, annal ulama ar-rabbaniyin yata'addabuna bil adabi ash-shar'iyya. Su malamai wanda suke kan hanya, wanda suke rabbaniyin, masu gina mutane akan hanya lafiyayya da tarbiyyantar da su, zaka samu suna ladabtuwa ne da ladubba na shari'a, mai shari'a ta koyar. Shi yasa wabil akhlaqil mar'iyya, da kuma waɗansu kyawawan ɗabi'u wanda suke masu daɗaɗa zuciya, duk suna da wannan siffa, sai da yin baka zauna cikin su ba. Wahum warasatul anbiya, su ne magada annabawa. Wa ma'a zalika fahum bashar, tare da haka su mutane ne ai, yusibuna wa yukhti'una, suna dacewa suna kuskure, yafrahuna wa yaghdibuna, suna farin ciki wataran kuma su bakin ciki. Fala yaliq ba'da zalika an tusaf akhlaqahum bi annahum an tusafa akhlaqahum bi annahum an tusafa akhlaqahum bi annaha hadda. Baya kamata bayan wannan ka siffanta abin nan ɗabi'unsu cewa wai kaushin hali, suna da kaushin hali, li amrin aridin, saboda wani abu da ya bujiro misali. Fa haza min su'il adab ma'ahum, wannan yana daga cikin rashin ladabi ga malaman ka ce musu haka. Dan ta yi wata ran ran shaɓaci, ta yi wata ran yana da farin ciki, ta yi duk yanayi na ɗan adam yana riskan shi shi ma. To kuma san wannan. Sai asani, abin da ya kamata mu sani, anna ahlal ilmi ahlal muru'a, su mutanen ilimi masu ɗabi'u masu kyau ne, wa taqwa wa khashiya lillah, su mutane masu taqawa da tsoron Allah madaukakin sarki. Falizalika yazharu alaihim alkhushu, shi yasa ko da yaushe za ka ga tsoron Allah na bayyana a jikinsu. Wala yadhakuna kathiran, za ka ga ba su cika caccaccace kyakkacewa da dariya, ana yi ana buga tebur ana buga kafa, za ka samu ba sa wannan yawanci a majalisunsu. Wala yal'abuna aw yatamazahuna ma amatin nasi kasufaha, ba sa wasanni ko kuma su riƙa yin mizah, ba'a mai yawa tare da jama'a kowa da kowa, kamar irin yadda wawaye suke yi. Su ba sa yin haka, suna da tsari ne. Waqad takunu haddatuhum min babi ta'adib, ta yi wannan kaushin da kai idan ka yake gani ya zamo a babin ladabi ne, a ladabtar da wani. Kai musallama ba za su amsa ba, a babin a ladabtar da kai ne cewa kun yi kaɗan da bid'a ku ce za ku rusa sunna. Duk wannan yana zuwa a babin ladabi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka abu a babin ladabi ne, ya ƙi kula, ya ce matar shi ma ta koma gidan iyayenta ta zauna, abokan shi kowa kar wanda ya magana da Ka'ab a garin nan. Wannan ba wai kaushin hali ba ne, ladabtar da shi ne don gobe kar ya ƙara. Ƙala ibn Rajab, Ibn Rajab yake ce as-salisu, na uku ko ku haƙuri mun dawo muna tafiya a gurguje saboda na ga sun fara zuwa. Da na so mu tafiya a hankali da muka saba. Na asalisu, na uku, annahum yaghdubuna lillahi la li anfusihim. Ku sani su fushin da suke yawanci dan Allah ne, ba dan kansu ba ne fa.
Malamin sunna, in dai malamin sunna ne, fushin da yake yi dan Allah ne, ba wai na kan shi bane. Qala Ibn Rajab, Ibn Rajab yake cewa min alamatil ilmin nafi anna sahibahu la yadda'i al-ilma wala yafkhir bihi.